ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau shi ne darasi na 227 karatun na Adabul Mufrad Imam Bukhari rahmatullahi alaihi. Yau 20 ga watan Muharram ma shekarar jiya ta 48 bayan 400 da 1000, yau 5 ga watan 7 watan Julai shekarar 2026. Da ikon Allah za mu tashi a babi mai namba 388, 388, babu at-tamanni, littafin irin nawa shafi na 285, 85. At-tamanni uslubun arabi, uslubi na larabci, shine talabu amrin mahbubin, shine mutum yayi fatan samun wani abin da ake so, la yurja usuluhu, amma ba za a samu sa ba, imma ta ɓangaren wahalar samu ko ba zai taɓa yiwuwa ba, mustahil, ba za a same shi. Wannan shine at-tamanni. Yana da ada da ake amfani da ita, ce laita. Sannan akwai shi ma wani usulubi na larabci wanda ke kamanceceniya da shi, shine at-taraji, fata. Bambancin taraji da tamanni shine taraji yumkin usul alai, za a iya samun sa. Kana fatan ka samu kuɗi, za ka samu kuɗi. Kana fata ka samu ilimi, za ka samu ilimi. Amma tamanni ba zai taɓa yiwuwa ba, mutum ya nemi abin da bai taɓa samu ba. Kamar a kawai a lokaci ɗaya ka zama Ɗangote. Ka san kuma mafarkin mutum ya gan shi ya zama Ɗangote, ya zama mafarkin ya kai inda yake. To a hakikanin gaskiya abin ba zai kasance. Za mu ga a Ƙur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu labarin mutanen da suka yi amfani da irin wannan tamanni, irin tamannin da suka yi a yanayin da suke ba za su samu wannan yanayin ba. Misali, mutanen Karuna waɗanda suke son rayuwar duniya, sai suka ce me? Ya laita lana mithlu ma utiya Qarun, da ma an ba mu irin abin da aka ba Qarun. To dukiyar Karuna, ɗan Karuna, dukiya ce mai ɗimbin yawa wanda ba wani sa adadin saya, ba wani sa adadin saya. To kuma suna da yawa, da ma mutum ɗaya ne nema ta iya samu, amma dukkaninsu suka nema samu irin ta, haka wannan abu ne wanda ba zai yi ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake ba misali ga waɗanda suke munafukai ne, an tafi yaƙi, saboda munafuncin su suka ƙi tafiya yaƙi, amma kuma sai kasance da aka tafi yaƙi aka samu nasara, aka samu ganima, sai suka ce me? Ya laita ni kuntu ma'ahum fa afuza fawzan, da ma a ce ina cikin su, fa afuza fawzan azima. An riga an gama yaƙin, an tafi jihadin, an ci nasara, an gama. A ga maganar ka samu fawzan aziman ba zai ba, saboda ya riga ya wuce. Sannan Allah ya ba misali a ila yau ga mutanen da ba su yi aiki na ƙwarai ba, aka ba su littafin su bishimali, fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya. Ash-shahid, ya laitani lam uta kitabiya, da ma ba ban littafin hagu. Ya laitaha kanat alqadiya, da ma a ce ta zama qadiya, wato mutuwar da ne da mutu babu tashi, sai kun kasance mutum ya riga ya tashi. Babu tashin da yi zai hana mutum ya sake komawa cikin mutu. To wannan shine tamanni, mutum ya iya buraci abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Mutum ya riga ya tashi da kabari, ce da ma mutuwar da ya mutuwa ce gaba ɗaya babu tashi, saboda halin da ya samu kansa a ciki. Ma aghna anni maliya, dukiyarsa bata amfane shi da komai ba. Halaka anni sultaniya, mulkin da yake tare da shi shi ya halakar da saboda girman kai, ya manta da sarautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To haka ma idan ka duba harshen larabci, an yi amfani da lafazin laita a abin da ba zai taɓa kasancewa ba. Wani tsoho ne wanda duk fuskarsa ta cika da furfura da gashinsa duk furfura, Ya kalli kansa a madubi ya ce ala ya laita shababa ya'udu yau fa akhbiruhu bima fa'ala al-mushib. Yace da ma samartaka ta dawo nan na ba ta labarin ko na ba shi labarin abin da furfura ta yi. Wato da shi ya tsufa sai ki tuno yarantarsa lokacin da yake saurayi, ga ƙarfi a jiki, ga jini a jika, ga tunani fes-fes, ba shi da matsaloli, ba shi da nauyi-nauyi, sai ke fatan da a ce kuma lokacin. To kamar yadda tsoho ba zai koma saurayi ba ko tsohuwa ta koma budurwa, to haka lafazin da yake shine mutum ya buraci abin da ba zai taɓa yiwa ba. A gurguje za mu shiga wannan karatu, shine hadisi mai lamba 878. Imam Bukhari cewa qala hadathana Khalid bin Makhlad, shine al-Qatawani Abu Haytham al-Bajali mawlahu, mutumin Kufa, saduqun ne addinin sa, ya tashayyu, yana yin shi'anci, wallahu afrad, yana da hadisai wanda suke shi kadai kadai da su, min kibari al-ashira, daga cikin manyan manyan suka tabaka ta goma mutum masu rawaito hadisi. Allah ya ɗauke sa shi ta 113. Imam Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Ibn Majah da Nasa'i sun rawaito masa da sauran masu rawaitowa, shine Khalid bin Makhlad. قال حدثنا سليمان شنو ابن بلال التيمي مولاه أبو محمد وكما أبو أيوب المدني ثقة، ثم مدينة ثقة. قال حدثني يحيى بن سعيد شين ابن قيس الأنصاري ثم مدينة أبو سعيد القاضي القالي دشي ثقة ثبت tabbatacce wajen haddasa. Mun samu mutane biyu ɗan Madina, da Sulaiman da kuma Yahya ibn Sa'id al-Ansari. قال سمعت عبد الله بن عامر بن ربيعة. Wannan Abdullah bin Amir ibn Rabi'a al-Anazi ko al-Anzi shine wato su kabilar su din gaba da Alif bani Adi. Wato al-Hilf shine wani cooperation da ake yi na haɗin kai na gamayya, kabila mai rauni da kabila mai ƙarfi, sai mara ƙarfin ta haɗa kai da kabila mai ƙarfi don ta samu wato mazauni, gurin zama da ta cewa al'umma kuma a ganta ta fito. Wani sa'in sai ka wata al'umma mai ƙarfi tana taushi al'umma marasa ƙarfi, marasa kuɗi, marasa arziki. Saboda wannan zamani shi ma ya kama da zamanin jahiliya, in ya kasance baka da kuɗi, baka da komai, kai ba kowa ba ne, ba mai kallon ka. Lokacin da ka samu mulki ko ka samu kuɗi sai ga ana shakkar ka. Gashi da baka ba mutum rai ba, baka kashe shi ba, amma sai ga ɗan adam saboda raunin imaninsa ya tsorata da kai, saboda kana da kuɗin da za a yi ke buƙata a wajensa. Allah ya ƙara mana imani. To wannan bawan Allah Abdullahi bin Amir ibn Rabi'a an haife shi a zamanin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Babansa sahabi ne, shi kuma ya zama mai sigarar sahaba, duk da cewa wasu malamai kamar Imam Al-Ijli ya wafaka shi, wato min kibar tabi'in, sun ya shi a cikin tabi'awa. To amma dai ya kasance wato an haife shi a zamanin Ma'aiki sallam, duk da cewa bai rawaito hadisi daga gare shi ba, amma ya rawaito hadisi daga wajen sauran sahabbai. Shine Abdullahi bin Amir ibn Rabi'a ya kuma yake cewa qalat Aisha, ana Aisha take cewa alika Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alika shine mutum yana bacci cikin dare, bacci ya ɗauke masa, ya kasa bacci. Shine mutum wato samu ɗauke bacci cikin dare. Sallam ya samu irin wannan yanayi wata rana da daddare, za ta lailatin wata rana, fa qala, sai ce laita rajulan salihan, da ma a ce wani mutum salihi, min ashabi, daga sahabbaina. Wannan khitabun ne am sallam shi kadai ba wajen Nana Aisha kawai ga mata, ba bai haka minbari ba, bai tara jama'a ya faɗa ba, sai faɗi wannan. Amma ikon Allah, sai Allah ya kawo masa wanda zai zo ya kare shi. Yace min ashabi yaji'uni, zai zo mun, fa yahrisu lil laila, ya mun gadi wannan. Sallam yayi mai tamanni, ko ba dole ba ne, saboda bai ba yi farara ba, sa la su duka ba, sa dan ake ya faɗa a cikin gari. Sallam kai yana zaune, Allah ya sanya masa wannan a lokacin a cikin ransa kuma ya faɗa. Suna zaune, in sami'na sauta sila, sai muka ji karar makamai, wato kamar takobi da kwansansa da kuma kayan faɗa ne na kariya ne. Suka ji motsi. Sallam sai ce man hada, wane ne a nan? Sallam yana cikin gidansa. Kila sai aka ce Sa'ad, sai aka ce Sa'ad ne. Fa qala Sa'ad, sai Sa'ad ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ji'tu ahrusu, na zo dan ne maka gadi. Sallam sai hankali sai kwanta, fa nama sallam, fa nama sallam hatta sami'na ghaqitahu, Wasallam yayi bacci har sai da muka ji wato sautin mushararsa sallallahu alaihi wasallam. Wato da hankalinsa bai kwanta ba, daga baya kuma hankalinsa ya kwanta sallallahu alaihi wasallam. Wannan wato hadisi wasu malamai suna cewa an yi shi ne ko lafazin nassi ya kasance kafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya sako da faɗin sa wallahu ya'simuka minan nas. Saboda lafazin wallahu ya'simuka minan nas, wannan aya ta sauka ne a lokacin yaƙin Hunain. Wannan lamari ya kasance ne a garin Madina, farko farkon hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. To nan mun ga tamanni ne kawai faɗawa yake matarsa, da ma a ce wanda cin sahabbai na biyu mun gani. To ba yi falala ba, ba a kira jama'a ba, ba a sanar ba, ta ƙaƙa wani zai je sai Allah ka masa wani. To shi sallam shi daban ne. Ta yi mutum shi ma samu wannan falalar, ya ce da ma ya samu kwandala ko sun ci kaza, kuma sai ya gani. Amma ba kuma ake kwana a gado ba, kuma ba kuma ake kwana a katifa ba. Wata sai mutum ya kwanta a tsandauran ƙasa, Allah ya wani afuwa. Saboda haka wannan hadisi ya mana magana akan tamanni, mutum ya nemi abin da ba zai yi ba, ko ta yi ya zo ɗin, ya faru ɗin, ya kasance, ta kuma kasancewa Allah mai iko ne a cikin. Wannan hadisi da muke gani da lamba 878 ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim da Musannaf Ibn Abi Shayba da Musnad Imam Ahmad da Sunan Tirmidhi da Sunan Kubra na Imam Nasa'i. Hadisi ne wanda yake mashhuri, ya shahara. Hakim ya rubuta a cikin Mustadrak ta hanyar Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Babi na gaba, babi mai lamba 389. Yuqalu lirrajuli wash-shay'i wal faras ko bahr. Wato a larabci ana iya gaya mutum ba, a ce anta ba. Me bahar? Kogi. Suka ce wato muhitul la sahila lahu, ruwa ne mai faɗi wanda ba shi da iyaka, shine ba ocean. To kada ka gaya mutum ka ce masa anta ba, wato bahar ta ɓangaren ne, ta ɓangaren iliminsa, ta ɓangaren arzikinsa, ba san iyakacin dukiyarsa ba, ko kuma karamci, karamci ya ma karamci, ya ma karamci, ka kasa ƙirga, ka ce anta ba, wato min babin mata yabo. Kuma za ka ga abu ashe ce masa ba, ta yi wannan abu ba a ambace shi ba, amma ya ƙunshi wani abu da yake kama da ba. Awon da faras ko doki, shi ake masa ba. Wato idan doki yana sukwanawa, yana hudawa cikin iska, za ka bi iska tana jan babbar rigar ko tana jan kayan kamar ta cire saboda tsananin gudu, ya ka san kamar a cikin teku yake tafiya. To irin wannan ana iya faɗa a larabci, kuma in kai ba kai nufi ba. Hadisi mai lamba 879, Imam Bukhari ce qala haddathana Adam shine ibn Abi Iyas Abdurrahman al-Asqalani, asalinsa dan Khurasan ne, amma ya tashi a garin Baghdad. Ana masa alkunya da Al-Hasan. Wannan ba Allah thiqa ne mai ibada. Allah da kansa shiga ta 121, Imam Bukhari da Ibn Majah da Tirmidhi da makamantansu da rawaito masa a cikin littattafansu. قال حدثنا شعبة، شعبة شيني ابن الحجاج ابن ورد العتكي، مولاه أبو بسطام الواسطي ثم البصري. Wannan thiqa ne, hafiz mutqin, ƙwararre, Imam Shu'ba. Imam Thawri ke cewa wato huwa amirul mu'minin fil hadith, shine amirul mu'minin da ilimin hadisi ma yake sa. Wa awwalu man fattasha bil Basrati wato an rijal, shine farkon wanda ya bincike wato akan mazaje, yudaqqiqu fi rijal, yana binciken mazaje masu rawaito hadisi, sai an tabbatar kai mutumin nan ka kai matsayin rawaito hadisi, ka kai matsayin da za a karɓa a gare ka. Allah tabaraka ta'ala ya sanya wannan miza ce, wato characteristics ne na siffar musulmi da musulunci, yadda Allah ya kare addinin Allah, ya kare musulunci, yasa musulunci bai zama irin sauran addinai ba. Da kowane ƙato sai faɗa ƙala faɗa. Ina ne sources ɗinka? Baka da sources. Me madogara ka? Baka da madogara. To amma sai Allah ya sa malamanmu suka dinga bincike, duk wanda zai rawaito hadisi an duba darajarsa da addininsa da iya haddasa da hankalinsa da kamalarsa. Kuma idan ya haddace, ya ƙarfin haddasa ya yake bayarwa. Sai a ce wani thiqa ne, hafizi ne, tabtun ne, mutqin ne, ƙwararre ne. Wani kuma a ce masa saduqun ne, yukhti'u, yana yin kuskure, ko saduqun yahim, yana wahami. Kalli adalci yadda Allah ya sanya malaman hadisi suka ba da adalci ga malamai. Sannan wannan bawan Allah Imam Shu'ba wa dabba an sunna, Wato ya kare sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma ya shahara da ibada. Imam Shu'ba mutum mai ibada, rahimahullah. Allah da yake ransa shiga ta 160, kuma ashabu kutub sunna suka rawaito masa. Yace an Qatada ibn Da'ama ibn Qatada as-Sadusi Abu Ja'far, shine Qatada, thiqatun thabtun, suke cewa an haife shi wato akma, baya gani, shine ra'su tabaqa rabi'a, shine Qatada ibn Da'ama as-Sadusi. Kala ya sami'tu Anas ibn Malik, naji Anas ibn Malik radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, Allah ya yarda mu, da kuma yake cewa kana faza'un fil Madina, kana faza'un fil Madina, an samu tsoro ko firgici a garin Madina, wato za ta laila wani dare. Fasta'ara Nabi sallallahu alaihi wasallam farasan li Abi Talha sallam, sai karɓi aran doki, dokin da yake a shirye, ta ga sirri ko ba sirri ko ga linzami ne, shine dai a gurin. Sallam ya karɓi dokin Abu Talha ya hau. Yuqalu lahu al-Mandub, sunan dokin al-Mandub suna ne suka ce wal asma'u la tu'allu, ba a duba ma'anar suna wani sai. Farakin ba sallam ya hau dokin nan ya tafi ya duba, ya je inda aka ji sautin nan na ban tsoro da nake cewa. Sallam ya je kammala ya dawo. Falamma raja, yayin da ya dawo, kana ya ce ma ra'ayna min shay, ya ce ban ga wani abu ba. Yace wa in wajadnahu la bahran, ya ce lalle wannan dokin naka bahar ne, dokin nan bahar ne, wato akwai yana suka nawa sosai, nan da nan zai kake inda ake so. To aka wannan lafazi ne wanda mutum zai amfani da shi. In ka ce ai na hau bahar, na hau kogi, ba kai ƙarya ba. Me kake nufi doki a usulubin larabci? Amma a Hausa in ka ce ka hau kogi kuma doki ka hau, an ce ƙarya kake, ko da Hausa ce. Yasa wasu suke cewa ba a aran hikimar wani yare ka sanya ta a yaren, sai dai su da suke fahimtar wannan, in ka ga mu za su fahimta. Yanzu ma da yake larabci ya shiga riga kala kala, kowace ƙasa da irin larabcin su da fahimtar su, yanzu ba za a fahimci kace ka hau bahar, ba za mu fahimta cewa kana nufin doki. To amma a shahid in za ka bar irin wannan, sai ya kasance akwai karina. Doki ka hau ka dawo ka ce ai mun same shi kamar kogi, to aka an san doki muke, ko abin da za ka faɗa an gan shi a hannunka, ko mutumin da ya bayani ya bayani, to ake so kai ta'aliki, suka ce mutumin nan bahar ne, to haka wannan an san abin da kake. To in ba haka ba, kowa zai gane kana nufin bahar da wata kalma ba, wata mai ma'ana daban. Wannan hadisi sahihi ne, Imam Bukhari ya rawaito shi a gurare daban-daban a cikin sahihinsa, Imam Muslim a cikin sahihinsa, da Imam Ahmad a cikin Musnad, da Abu Dawud a cikin Sunan, da Tirmidhi, da Abu Ya'la, Imam Tayalisi wal Baghawi, ta hanyar Imam Shu'ba da wannan isnad. Sai babi mai lamba 390, babu darb ala al, babun da yake halatta wa iyaye ko majibantan lamurra na yara da su daki mutumin da ke kuskure a harshe. Yanzu in kuka duba za ku ga Hausa Kano ta kusa rikicewa, kawai Hausa ake a gari. Muna zaune kawai sai ka ga mutanen bakin titi sun kirkiro wata Hausa sun baza mana, ko mun ɗauka. Ba a samun masu kirkiro lafuzza sai masu ilimi, masu hangen nesa. Amma kawai wani abu da ake yayinsa, zai ga samari ne na bakin titi ko yan TikTok ko wasu abubuwa sun faɗi wata kalmar, sai kuma ta bazu ko ya ɗauka. Ko kuma a samu lahan kuskure a yare wajen magana, sannan samari su ɗauka ko ya ɗauka. To mutanen da magabata suna faɗa akan ƴaƴansu waɗansu da ke su sun musu faɗa, sun musu kashedi, akwai kai lahan, akwai kai kuskure. To allahan shine al-khata'u wal mailu an sawab, kuskure da karkacewa daga daidai. Ana samun wannan a yare, ana samun wannan a sauti na waƙa, ana samun allahan a cikin rubutu. Duk da cewa malamai sun fi karkata zuwa ga abin da za ka faɗa shine lahan. Akwai allahanul khafi, akwai lahan wanda yake a ɓoye. Shi allahanul khafi shine khata'un mukhalif lima urifa, shine mutum ya kuskure a cikin batu ga abin da aka sani, ga abin da ake faɗa, ka faɗi saɓaninsa, yake gayyara ma'ana, yake canza ma'ana, ko ke canza abin da ake so a samu. Wannan ana samun sa, alal misali, kamar lafazin khabar. Khabar, kha'un da ɗigo a kanta, ba'un mai ɗigo a ƙasa da ra. To idan ka Goge ɗigon kha ya zama haka karama, ya zama mai habr ko hibr. Hibr tawada, habr mai tsananin ilimi. Aga ya canza magana khabar, mai khabar labari. To wajen rubutu, me kun kai ɗigo ka goge ɗigon, ko kuma inda babu ɗigon ka sa ɗigo, ka canza mai ma'ana. Wannan shine allahnul jali. Sannan akwai allahan kuskure wanda yake alkhafi, wato wanda yake a ɓoye, wanda ba wanda zai gane sai malami wanda ya shahara ya tumbatsa. Lahanul jali da yake so ne bayani shine wanda yake baya illata ma'ana, baya illata abubuwa. Kamar yadda zaka mutum na magana a cikin larabci haka, ja'a fulan, ja'a fulan, wani ya zo, amma kamata ya ce ja'a fulanun, alal misali munawwar. Kaga wannan kuskure ne wanda mai dan sauƙi, bai canza ma'ana ba. Sannan akwai lahanin da ake a tajwidi a karatun alqur'ani, wajen makharijul huruf, wajen kuma wato ilmin aswat, faɗar harafai yadda ake faɗa su, kowane harafi akwai makharajinsa. To mutum ya kuskure a nan za a ce kayi lahani. Akwai lahan da ake a cikin nahawu inda yake marfu'i ne, fa'ili marfu'i kamar da shi mansubi, wanda yake mai dhamma ce kamar da shi mai nasaba fata, ko kuma da shi mai kisra, ko inda babansa baka sanya shi, ko ka sanya lamirin suna wanda baya koma zuwa ga wani suna. To haka wannan hadari ne a cikin magana wanda malamai sun magana a kansa. Akwai Abul Aswad Du'ali wanda ake ganin shine ya fara wato sanya asas asasiya ta ilimin nahwu. Yarsa ta ce masa, ta kalli sama ta ga taurari, ta ce ma ajmalu as-sama, ma ajmalu da dhamma akan ajmal, ajmal ala wazn af'al, kamar wato sigar tafdil, daga ce wani afdalu min fulan, wani afdalu ya wani kaza, da dhamma akan lamu. Amma da farko na kawo ma na farko sai gane kamar tambaya ma take, ma ajmalu sama, me ya ƙawata sama? Yace nujumuha, taurarinta. Sai nace laysa an jamaliha as'al, laysa an jamali samai as'al, ba wai ina tambayar kyawun sama ba ne, sai a ta'ajjab, ina ta'ajjubi ne. Yace fa quli ma ajmala, ma ajmala sama. To ashe harfi da fadansu suna tasiri wajen canza ma'ana, ko za a ce mutum ya lahi. Saboda haka wannan hadisin za mu ɗauka mai lamba 880. Imam Bukhari ce kala haddathana Abu Nu'aym. Wannan Abu Nu'aym shine Al-Fadl bin Dukayn At-Taymi, maulahu Abu Nu'aym Al-Mula'i, ya shahara da kunyarsa, thiqatun thabt. Allah da kansa a shekara 218, wani suka ce da 19. An haife shi a shekara 130. Wanda cikin manya-manyan malaman Imam Bukhari shine Abu Nu'aym. Zaka ce haddathani Abu Nu'aym ko haddathana Abu Nu'aym. Shi kuma ce qala haddathana Sufyan, shine Ibn Sa'id Masruq, shine wato Imam Thawri, Abu Abdullah ibn Kufa, thiqa ne, hafiz, faqih, ilm fiqh, mai ibada, imam mai hujja, Musa tabaqa as-sabi'a, rubbama dallas, tayi tadlisi, shine Imam Sufyan al-Thawri. Ya kasance a kalmominsa na zuwa da gudun duniya da kankan da kai, bawan Allah. Shi kuma an Ubaidillah, daga Ubaidillah Ibn Umar ibn Hafs ibn Asim Ibn Umar ibn Khattab al-Umari, mutumin Madina, Abu Usman, thiqa ne thabt. Ahmad ibn Salih ya fifita shi Ubaidullah akan Malik a bisa riwayarsa ta Nafi. Sannan har ila yau an samu Ibn Ma'in shi ma ya kaddama shi akan wato Qasim daga Nana Aisha, an kaddama shi, an fifita shi akan Imam Zuhri daga Urwa daga Nana Aisha. Shi da wannan bawan Allah tuka ne da thabt, Ubaidullah al-Umari. An Nafi, daga Nafi, suka ce musaddaq tuka akwai Abdullahi da ɗan uwansa Abdullahi ɗan Umar, ba Abdullahi na farko ba. Shi Abdullahi ɗin mudha'af ne, shi kuma wannan musaddaq ɗin Ubaidullah wanda aka masa tasgiri, aka rage ƙarfin sa. To Abdullahi cikakke ne, Ubaidullah wato dan ƙaramin bawan Allah, Abdullahi kuma bawan Allah. To shi wanda aka yi masa tasgiri shine fiqa, wanda kuma yake shi Abdullahi cikakke kuma shine mai rauni. Sannan malaman hadisi ke bambance tsakanin su. An Nafi, daga Nafi, Shine Abu Abdullah mutum Madina, Maula Ibn Umar, bawa ne ga Abdullah Ibn Umar, thiqa ne, thabtun faqih, mashhur, ya shahara, malam sai Imam Malik, Imam Zuhri, malam manyan tabi'awa. Kala ya ce kana Ibn Umar yadribu waladahu al-bahr. Shine shi nan ba hadisi ba ne, athar me hadisi a wannan sallam aka rawaito daga gare shi, ko ya faɗa ko ya aikata, ko kuma kai a gaban sa bai hana ba, shi taqriratu, ko kuma aka bayani game da siffarsa da ɗabi'arsa da mu'amalarsa ko siffar halittarsa sallam, ko abin da ya kasance sirarsa shi kai a garin Makka kafin hijira ko bayan hijira. Wannan shine hadisi, shine kuma sunna. Amma abin da aka fito daga sahabbai ko tabi'a shine asar. To wannan asar ne kuma ingantacce cewa Abdullahi dan Umar ya kasance ya duka ɗansa akan lahan. Kai lahan a larabci, saboda in ka iya lahan, kana lahan a larabci, ba za ka iya gane Qur'ani ba, ka gane sunna ba. In kuma mutum ba ya iya karanta sunna ya fahimta, ba ya karanta Qur'ani ya fahimta, to ba zai gane ahkamun shari'a ba, gane ahkamun shari'a. In ko ba gane ahkamun shari'a ba, kaga abu ya lalace, ba ilimin addini. To wannan shine hadarin yasa har yanzu mutumin da yake so ya zama malami sai ya iya nahu. Dole sai ka iya nahu, dole sai ka iya balaga, dole sai ka san adabi na larabci, sai ka san sarf. Wannan mukammilat ne masu taimaka. Sai ka san ilimin hadisi daidai gwargwado, sai ka san ilimin tafsiri daidai gwargwado, sai ka san ilimin fiqh, sai ka san ilimin usul fiqh, sai ka san ilimin da ke mukammilat za su taimaka. In ba ka kware a gaba ki ba, amma sai kana da ilmami, kana da fahimta a ciki. To shi ne wannan mutum zai shiga gonar malamai ya karatu, ya fahimta, ya koyar, ta ma ya rubutu. Amma in ba haka ba, sai dai mutum ya haƙura, ya zo yana ɗaukar karatu, ya ɗauki abin da zai iya, tunda ba ce kuwa sai zama malami. Laula na fara bi kulli firqatin minhum ta'ifa, minhum ta'ifa yatafaqahu fi din, yastabi neman ilimi, wal yunziru ila qawmihim idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Din in dali ga mutanen su idza raja'u ilayhim, suka dawo, la'allahum yahdharun, ko mutanen su za su gane abin da ake musu, su hankali da shi kansu ba a ciki. Ala kulli hal, lahan a yare abu ne mai illa. Haka yare a Hausa, in ka ji ɗan Kano ya tafi Sokoto, sai su ga na wata irin Hausa daban. Kuma ɗan ba Sokoto zo wajen yana wata Hausa daban. Nan nan Zaria ka je za ka ji akwai bambanci. To haka akwai bambanci, sai ka ɗauka kai ba ɗan Zaria ba ne. In ka je Katsina, Hausarsa daban. In ka masa wani sun kai ba ɗan can ba, sai kana kuskure a Hausa. Na taɓa zuwa Sokoto wata rana ko da malam rahmatullahi alaihi. Na ga wata yarinya ce ɗan kama ruwa. Gidan wani malami ne, Allah cikinsa, babban profesa ne, ya rasu. Sai ta kai ta zo ta ce ga su, ta ce su waye? Ta ce su ruwan. Sai mun jami, mu a Kano ruwa ruwa ne, babu jami. Gashi ruwa ake cewa, gashi a Kano babu jami. Ta ce ga su, sai mun jami ruwa. Sai abin sai ka ce ruwaye. Mu ko a Hausa a wajen malaman sauri aka ce ruwaye, wato nau'o'in ruwa da mai kyau da mara kyau da mai tsarki da mara tsarki shi ake nufi. Amma ruwan sha duk kala ɗaya ne, wato babu jami'i. Ko wata wata ne a turanci, in an ce muku waters ya shafi ruwan da kuma ke. Allah ta mu. Wannan hadisi mai lamba 880 ya zo a cikin Musannaf Ibn Abi Shayba da kuma Jami' al-Khatib ta hanyar Ubaidullah Ibn Umar. Imam Bayhaqi ya kawo a cikin Shu'ab al-Iman da hanyar da dama. Hadisi ne wanda ke bashi da matsala insha Allah. Hadisi na gaba mai lamba 881, من بخاري قال حدثنا موسى بن اسماعيل المنقري ابو سلمة التبوذكي, يا شهادة كنيسة da kuma sunansa, thiqa ne tabtu. Allah da kansa shiga ta 123. قال حدثنا حماد ابن سلمة أبو حماد. Wannan Hammad ibn Salma bawan Allah, Abu Salama ibn Dinar mutumin Basra, thiqa ne mai ibada, athbatu nas fi Thabit al-Bunani, shine fi shahara cikin ɗaliban Imam Thabit al-Bunani. Amma sai dai wannan bawan Allah Hammad ibn Salma wato taghayyara bi akhara, ya samu canjin hadda, cakuɗewa hadda lokacin da ya zo ƙarshen rayuwarsa, amma ba da yawa ba. Daga ta qala Hammad ibn Salma, yaqulu Hammad ibn Salma, malami ne faqihi sosai. Shi kuma an Kathir Abi Muhammad, daga Kathir Abi Muhammad. Wannan bawan Allah Kathir Abi Muhammad akwai magana a kansa. Wasu malamai suka ce mai thiqa ne kuma da Ibn Hibban sai shi a cikin thiqat. Wasu malamai suna ganin shine Ibn Zaid as-Sulami al-Aslami, Ibn Mafanna, Ibn Mafanna saduqun yukhti, Saduqun ne yukhti, wato saduqun ne yana kuskure a cikin riwayarsa. An Abdurrahman bin Ajlan, daga Abdurrahman bin Ajlan. Abdurrahman bin Ajlan ba su da yawa, akwai wanda yake majhuli ne, ba a san shi ba, amma ya kasance daga tabaka ta uku, shine Abdurrahman ibn Ajlan al-Basri, mutum Basra. Arsala hadithan, ya taɓa irsalin hadisi, amma majhul ne. Imam Bukhari ya rubuta masa a cikin Adabul Mufrad. Akwai kuma Abdurrahman bin Ajlan, shine Abu Musa an-Nakhai, Kufi, thiqa, amma shi da tabaka ta bakwai, kaga na can sama. Yasa malamai suka fi karkata a zuwa wannan Muhammad bin Abdurrahman bin Ajlan al-Basri majhul din da aka faɗa. To ga hadisin ya samu rauni kenan, wanda akwai majhuli a cikin majhul hal. Kada ya ce marra Umar, to haka akwai sa dan da shi wannan bawan Allah zai iya ganin Umar, saboda tabaka ce ta uku, amma dai suna ganin bai ga Umar ba, akwai sa. Da ya kasance Abdurrahman bin Ajlan da ke daga tabaka ta bakwai, kaga akwai sa sosai kenan, wanda bai kasance na Umar. Kada ya ce marra Umar ibn Khattab radiyallahu anhu bi rajulaini yarmiyan. Yana Umar ya zo wucewa sai ga wasu mazaje guda biyu, samari guda biyu, suna ƙoƙarin harbi, imma da kifiya ko da mashi. Suka sa wato ɗan ba kamar lemo ko kankana ko gwanda a sacen nesa, sai ka seta sai ka. Mu yanzu ba ma wannan, sai dai game. Game bai taɓa ƙara mutane alheri in dai ba a ce game ɗin zamani ba wanda zai baka ilimin kwamfuta ta yi wa wannan ne, to babu laifi. Ko za ka tafi addinin musulunci da shi, to babu laifi. Amma yanzu target ka samu abu ka iya jifansa, abu ne mai kyau. Saboda alharbu khuda, a yaƙi ɗan yaudara. A lokacin da yaƙi ya zo ba ku shirya ba, musulmi an gama da su. Haka aka nan kashe musulmi a ƙasar Andalus, aka nan kashe mutanen mu a ƙasar Yugoslavia, yaƙin da aka yi 1992, 93, 94, 95, Herzegovina da irinsu, an kashe musulmi da dama, da Grozny an kashe musulmi da dama, sai da suka samu taimakon agajin Larabawa 'yan Afghanistan, Larabawan da suka je 'yan Saudiya, 'yan Kuwait sun je yaƙin Afghanistan, suka tafi suka kai taimako. Amma kashe mutane 'yan Albaniya da dama, an yi lalata da 'ya'yansu a gaban 'ya'yansu, an kashe mazajensu, an sace 'ya'yaye, an kai su ƙasar Turawa, ƙasar Faransa, ƙasar Amerika, an ƙi a dawo da su har yanzu. So da wanda zai claiming ɗin ya ce a da masa ɗansa bayan an kashe shi, an kashe shi. Wanda ya ba da labarin wannan gidan wani, gidan wani, duk sun mutu, an rubuta gidan, an samu ya tayi. Kuma gidan da ofishin da yake ba da record na census na adadin mutane duk ya koko. Wannan sakacin musulmi a cikin sa suna ce ala inna al-quwwata rami ko inna al-quwwata rami, inna Allah ya ce wa inda lam mastata'tum min quwwa. Ku shirya wa kan gawa wanda za ku iya na ƙarfi. Ya ce inna al-quwwata rami, lalle quwwa anan quwwa rami, jifa. Jifa me yake yi? Me za ka jefa? Za ka jefa wani fiyo. To gashi rocket, mun ga amfanin rocket na Iran a wannan lokaci. Ya je ya harbi da gurare, ya je ƙasar Isra'ila, ya je ya gurara inda Amerika ta sa dakaranta, ya je ya shi ma harbi yake, za a sa shi ne ka ɗame ka sake shi. To ashe yana da amfani. Amerika ne mai tafi kowa da wannan makami. Me yasa ake tsoron Rasha da nukiliya? Rocket ne za ka aika shi ya ba da tsoro, in ba ka mutane su tafi lahira. Kai in ba ka da shi ka zama takalmi ko ka zama jela. Bisa Najeriya ga ta nan ne kawai, ga ta ne kawai. Yanzu Najeriya tana da nukiliya, wanda ba za a kuma Boko Haram ba, za a zo a cuci Fulani ba, a sace wannan shanunsu. Lokaci mai tsawo ana sace shanunsu, ana kaka shi, sannan ana musu way out, hanyar kuma fita shine ku tafi bindiga, ku ci cikin ku da kanku. Yake suka ɗauki bindiga suka fara kidnapping, kuma suka ji zaƙi. Aka sa mutum ɓarawon zuma ne, ya zo sata zuma cikin dare, yana tsoma hannu, sai tsoma hannu cikin wani mai danko, sai kai baki, ya ce Allah sarki. Yana cewa Allah sarki, sai masu gidan suka tashi suka kama shi. To da can bai faɗa ba, ba za su kama shi. To a wannan abin take ce, abin take ce da Najeriya tana da wannan makaman da ba za a yi wannan, za a ji tsoron ta, za a ji shakka ta. Haka yan Boko Haram ƙasar Pakistan ƙasa ce ta musulmi mai nukiliya? Babu. Kaga yan kidnappers a can? Babu.
Duk da cewa ba su da ƙarfin kuɗi, saboda suna taimaka mata, amma dai irin wannan lamari abin takaici. To a shahid, sai na kuma da gansu wa'annan mazajen suna ƙoƙarin jifa. Jifan nan su waye iya jifa? Fa qala ahaduhuma lil akhar, sai ya ce masa asabta. Asabta, in kuka kalla za ku ga ansa da sin. Me yake nufi asabta? Ka dace, ka ci. Ka dace, ka ci. Abin da yake nufi kenan. Amma ko ba bisin ba, bisad ne, asabta bisad. Daga isaba, ka same shi, ka samu abu, ka samu abu. Yace bisin asabta. In ma rauni wajen kin motsa baki ko kuma rashin sanin abin da ya dace mutum ya faɗa, ya ce asabta. Fa qala ibn suna wuce su'ul lahni, ya ce da me zan ji wannan mummunan lahani a larabci? Yace ashaddu min su'il rahmi, shi ya fi sharri akan ma jiban da jiban ma da kai baka samu da yake so ba, ku iya ma jiban ba. Yace to da me zan ji, da rashin iya jiban ko kuma da rashin iya larabci ne? Kaga abu ya lalace. To wannan shi ma aka ne wanda yake ya inganta insha Allah, ba shi da matsala kamar yadda ya zo a wannan hadisi. Hasan ne da gairihi, to da akwai Abdurrahman ibn Ajlan, an magana kansa in majhuli ne, in kuma ba majhuli ba ne, to kuma akwai sab a cikin isnadin wanda hadisin zai zama wato yanjabiru, zai samu ƙarfi ta hanyar sani wanda suke sun zo da irin wannan ruwaya daban-daban. Babi na gaba, babi mai lamba 391, babu rajul yaqulu laysa bi shay wa huwa yuridu annahu laysa bi haqq. Mutum ya ce ai laysa bi shay, ai ba kuma ba ne, amma kana nufin me? Laysa haqq, ba gaskiya ba ne. Yasa ya na faɗa, akwai abin da yare suke amfani da shi, masu yara sun san kaya. To kada ka ɗauko wannan usulubin ka sanya shi a Hausa, ka ce kun dole sai an fahimce ka, wani mu amfani da irin wannan. To amma idan aka samu wanda ya karanta, ya karantu, ya ji wannan hadisin, ta ya gane me ake nufi. To malaman hadisi suna amfani da wannan usulubin laysa bi shay, wato laysa lahu qima, ba shi da kima, ai bai kai matsayin da ake so a kalle shi ba. Ko da suka ce ba kowa ba ne, ai ba kowa ba ne shi, ai ba shi da matsayi, ba shi da daraja, duk lafazin ne. To amma nan me ake nufi? Ai annahu laysa bi haqq, wannan batun ba gaskiya ba ne. Hadisi mai lamba 882, ma Bukhari ya qala haddathana Ahmad bin Salih. Ahmad bin Salih shine Abu Ja'far al-Misri, thiqa ne, hafiz. Imam Nasa'i yayi magana kansa, amma thiqa ne, hafiz. Abu Nu'aym yake cewa ma qadima alaina ahadun a'lam bi hadithi ahli al-Hijaz min Abu Nu'aym, shine malamin da ambata da Ibn Bukair, ya ce ba wanda malamin da ya zo mana wanda ya fi kowa sanin ilimin malaman Hijaz kuma wannan bawan Allah Ahmad bin Salih, ko masanin rijal, ya san rijal. Imam Bukhari ke cewa thiqatun saduq, thiqa ne saduq, ya samu daraja guda biyu, dai thiqa babba, sai kuma saduqun karama. Yace ma ra'aytu ahadan yatakallamu fihi bi hujja, ya ce duk mutumin da yake zargi a kansa kuma da Imam Nasa'i yayi magana a kansa, ya ce ina ganin bai da hujja da Imam Bukhari. Kana min huffaz al-hadith, aka daga cikin masu hadda hadisi, ra'san fil ilm, wato abun dogaro ne wajen sanin ilimin hadisi, amma Imam Nasa'i ya yi magana a kansa. قال حدثنا عنبسة ابن خالد. عنبسة ابن خالد شيني ابن أخي يونس ابن يزيد ابن أبي النجاد، شيني ابن خالد ابن يزيد الأموي مولاه. Ya danganta nasabarsa da Umawi, shi za a ce maulahu. Lafazin maulahu wato ta hanyar wala. Don na taɓa alal misali, mutum ya musulunta ba balarabe ba ne, sai musulunta a wajen wani balarabe, sai ya bar nasabarsa ta kafirci ya shiga nasaba ta musulunci. To idan bahaushe ne wanda ba shi musulunci ya ce hausawi wala'an ko hausawi maulahu. Yanzu da wata hausawi ne musulunci, kabilar su kuma wata ce daban, haka ta kafirci ya barta, babu laifi da aka samu. Saduqun ne shi an basa, saduqun ne Ibn Khalid, amma an yi maganganu a kansa masu ƙarfi, kamar yadda Ahmad yake faɗa, malana wali an basa, ya ce na wani da an basa, malana wali an basa, na wani da an basa, ayu shay'in kharaja alaina min, wani abu ne muka samu da gurinsa. Imam Yahya ibn Bukair yake cewa innama yuhaddithu anhu majnun.
Yace wanda ma yake ba da hadisi daga Ambasa, ya ce mahaukaci ne, Ahmad ya ce shashasha, lam yakun da ke lam yakun mawdi'an likitabati an, bai kai matsayin da za a rubuta hadisi daga wajensa. Ina jin ya ba sa haushi da Ambasa. Qala Abu Hatim, Abu Hatim yake cewa kana ala haraji Misr, an ba shi karɓar haraji da mutanen Misr. Wa kana ya'liqu nisa bi thadiyihinna. Wannan bai kamata na fassara ba, abin ya yi tsauri da yawa. Allah mana afuwa ya musu afuwa. Ibn al-Qattan yake cewa kafa bi hada fi tajrihi, ya ce abin da aka faɗa ma ya isa an jarraha shi, an aibanta shi. Ya mutu a garin ila shi al'aini ne, amma saduqun ne a addininsa, amma wani abin da yake ba daidai ba kuma hadda ba ta da kyau. Shine Ambasa ibn Khalid qala hadathana Yunus, garin sa ɗaya na Aili, shine Ibn Yazid ibn Abi an-Najjad al-Aili, Abu Yazid maula Ali Abi Sufyan, thiqa ne. Sai dai a riwayar sa daga Imam Zuhri wato akwai dan kuskure kaɗan ko wahabi kaɗan. Kuma riwayar sa wanda ke ba Imam Zuhri ba akwai khata. Waƙa bisa za ga wasu Imam Muslim ya rawaito an Yunus zai sanya masa Ma'amar makarunan ya haɗa shi da wani. To da riwayar sa akwai kuskure in ba da Imam wato Zuhri ba ne. In kuma yau daga Imam Zuhri akwai wahabi kaɗan. Sauran riwaya ta yi daidai. Sannan tsara ne na Imam Malik sun ɗauki karatu a wajen Imam Zuhri tare da Ma'amar bin Rashid. Allah da kansa a shekara ta 159. An Ibn Shihab Zuhri. Ga wannan riwaya daga wajen Malam Imam Zuhri ya fi cewa a wannan ba masa kaɗan ne. Shine Abubakar ibn Muslim, malamin malamai. Allah da kansa a shekara ta 124 ko 25 a sabanin malamai. Hujja ne wajen hadda, in ya haddace abu baya mantawa ko baya rubuta. Ko khalifa Umawi ya kira shi da Allah ya rubuta masa hadisai guda 100 da kai rubuto masa, ya kawo masa. Yace da Allah sai ba shekara guda, ce da Allah hadisan da ka bani sake gaya musu. Wato su ma khalifa da akwai irin tsokanan malamai haka. Haka haka irin masu tsaf. To Allah za ka faɗin Allah ya fi mun sha wannan Allah shi Allah ya ba wanda ya gana Allah ka ba mu. Shine Imam Zuhri, Ibn Shihab Zuhri. Kada ce akhbarani Yahya ibn Urwa ibn Zubair. Yahya ibn Urwa ibn Zubair ya bani labari, shine Ibn al-Awwam al-Asadi al-Madini, mutum Madina, thiqa, Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud sun rawaito masa. Annahu sami'a Urwa, to ya ji Urwa, wato mahaifinsa ga Ibn Zubair ibn Awwam al-Asadi, shi ma daga cikin masu rawaito hadisi daga Nana Aisha, kuma babansa Zubair Awwam. Shi Urwa ibn Zubair dan Abdullahi dan Zubair ya kure ki tabbata Aisha, na tuna Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa'ala nasu Nabi sallallahu, wasu mutane suka tambaye ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wasu mutane suka ce nasu a nan kinaya da Aisha ta yi, wato ba kowa ba ne ya tambaye shi illa Muawiya ibn Hakam as-Sulami. Ya tambaye shi game da mai al-Kuhan. Al-Kuhan jam'u kahin. Wane ne kahin? Shine arraf. Wane ne arraf? Shine fortune teller ko sosara, mai ilimin tsafi ko mai hulɗa da aljanu, mai buga ƙasa, mai ba da labarin gobe, shine sosara. Irin waɗannan mutane suna bayyana sirri na jama'a, in ma gaskiya in ma ƙarya. Suna baka labari mai abin da zai kasance a gobe, in ma gaskiya in ma ƙarya. To shari'a musulunci ta hana mumini ya imani da su. Da sallam ya hana kada mutum ya je wajen boka neman gobe da nisa, ka tsaya ga imani. Alladhina yu'minuna bil ghaib, wanda suke imani da ghaib. Me ghaib? Duk abin da Allah ya rubuta maka da alkhairi ko shi haka Allah ya rubuta maka. Wa imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Illa mutum imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. Kada mutum ce sai an ga masa gobe me zai yi. Kamar ta doron wannan masallaci ala ra'asihi, malam na gabana wanda ba sai aure ba, in zai aure sai ta wajen wani boka a can ya ba shi labarin wace mata zai aura, a gidan wane ne, kun ya aure da me zai samu, ƴaƴansa ne za su zama. Wannan wahala. Ko kuma buga masa wani shugaba zai zama gwamna a Kano ko shugaban ƙasa a Najeriya, in ya samu ya zama shugaban mai ba za mu samu wani ci gaba za a samu, wani bala'i zai kawo. Duk wannan ba mun ba. Ko an samu ƙarshen shekara ta kusa, mun shiga Disamba alal misali ko Zulhijja, to sabon shekara ta zo, da za ta zo me nasara, yaƙe-yaƙe, zaman lafiya, menene? Akwai suna nan kotun tele suna zaune suna ba da labari Sabon shekara za ta zo kaza, cin nasara, za a yi ruwa a guri kaza, za a yi ambaliya a ruwa, za a yi girgizar ƙasa. Duk suna nan suna faɗa. Tauraron wata za ta wuce ta garin da Allah misali. Wasu na nan, wasu imani, wasu ba su imani. Saboda haka wannan hukum ya kasance tun zamanin jahiliya sun dogara da su. Sun dogara da su. Lokacin da, wato, lokacin da Abdul Muttalib, kakan Ma'aiki sallam, yake ya yi mafarki yana haƙa, an umarce shi ya haƙa Zamzam. Rijiyar Zamzam lokacin ta ɓata. Da aka yi ruwan tufana, ba sai inda wajen yake. Wani suka ce a rijiyar Zamzam tana nan bacin Annabi Ismail. Daga baya rijiyar Zamzam aka yi yaƙi, wanda suka binne ta, da yake sun daina bauta wa Allah, mutane suka san bauta gumaka, aka rufe ta aka rasa. Sai Allah ya sa wato Abdul Muttalib ya mafarki cewa aka umarce shi ya haƙa, kuma aka nuna masa wajen. Ya je yana haƙawa, yana haƙawa, lokacin da yake haƙawa, mutanen Makka Qurayshawa ba su taimaka masa ba. Shi kaɗai haƙa ya sha wahala. Yana haƙa ba sai samun gwalagwalai irin, wato, ƙaton wanki na barewa na gwal, haka babban arziki da makamantansu, ya fito da su daga cikin rijiyar. Ai sai suka zo, ai wallahi sai mun raba, ai wallahi sai mun raba. To, in abu ya same su irin wannan sai su wajen boka, arraf ya ba su labari. An ɗauke shi malamin su. Tun daga baya ya ba su amsa cewa wannan abin da na Ka'aba ne, to a bar shi a Ka'aba. Sannan akwai magana akan lokacin da yake so ya samu ɗa, Allah ba shi ɗa guda 10, saboda ana masa, ana raina shi. Ana raina shi a jahiliya. A jahiliya in baka da namiji, baka da komai. Shi ma ya samu wani bokan ya ba shi labari, zai haifi 'ya'ya guda 10. Na 10 in ya zo ya yanka shi. Ya kasance dinga samun 'ya'ya maza, 'ya'ya maza, na 10 ta kasance Abdullahi, baban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga ya fi son sa, ba zai iya ba, sai aka ce to ya fanshe shi. Ya sa raƙumi, raƙumi guda 10, wani suka ce guda biyar. Ga Abdullahi ga kuma raƙumi. Sai wuta ta zo ta cinye raƙumi. A wata ruwayar ba ta cinye yadda suka kai guda nawa. In ta cinye alamar ba ta kawo kenan, sai da ya sa guda 100. Yana ƙara wa goma goma har sun kai guda 100. Wuta ba ta cinye ba, sai Allah ya karɓi wannan abin da ya faɗa. Shi kenan aka yanka raƙuman nan, mutane suka kwasa, dabbobi suka ci, tsuntsaye suka ci, alheri aka samu ganima. A shayi da yake nufi, tun da ana amfani da bokanci, mutane suna rayuwa da kansa. Masu da ce, man ata arrafa, duk wanda ya zo wajen fortune teller, faɗin gobe da nisa, fa saddaqahu bima yaqul, ya yadda da abin da yake faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ya kafirce abin da aka saukar na Muhammad, ya aka saukar masa Alqur'ani da hadisi, ya aka saukar masa al-Islam, ya kafirce da musulunci, shi ba musulmi ba ne. A wata ruwayar, wannan kuma Bukhari ya rawaito, ɗaya ruwayar cewa ta yi bai gaskata shi ba, ya je bai yarda da shi ba, ba za a karɓi sallarsa ba har kwana 40. Kuma sai ya sallar, kuma ba za a karɓa ba, kuma ba za a kalli. Wanda ya je kawai, wanda in kana zuwa za ka yi da magana. To wannan hadisin za mu karanta zai mana bayani akan irin wannan matsala. Abin da yake laysa bi shay, ya zama ma'anarsa ai laysa bi haqq. Fa qalu, sai ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, fa innahum yuhaddithuna bi shay'i yakunu haqqan. Ai wayannan mutanen kuhan, fortune teller, bokaye suna ba da labarin abu kuma ya kasance. Wannan ya so ya haihu, ya ce, eh, za ka haihu, amma sai nan da wata ya cika, ko rana ta fito a karkace ɓangaren ta dama, za ka haihu, za ka haifi twin, Hassan da Hussein. Ɗaya namiji, ɗaya mace, za su yi arziki. Suna yadda, sai kuma ka haihu Hassan da Hussein, ɗaya namiji, ɗaya mace, kuma sun yi arziki. Shi ne so zai ba mu sirri. Sai suna ba mu labari kuma abin na kasancewa gaskiya. Fa qala, sai ce, tilkal kalimatu min al-haqq. Wannan kalma ce daga cikin kalmomi na gaskiya da Allah ya hukunta da cikin kaddara za su kasance. Yakhtifuha al-shaytan, wanda shaytan bi ma'ana aljin, aljin yake hotota. Wanda shaytanu sun kasance yasriquna sam'a, suna hawa wani kan wani, wani kan wani, sama ne can sama suke abin da mala'iku suke faɗa. An ran kaza, lokaci kaza za a yi kaza, rana kaza, lokaci kaza, awa kaza, minti kaza, san kaza za a yi kaza. Mala'iku suna rubutawa. Sai aljani sai su ji, sai na sama ya gaya na ƙasa, na ƙasa ya gaya na ƙasa, haka magana har ta ɗan ƙasa.
To da aka ta sa'a ka je wannan ka tambaye su, sai a ga maka labarin haka. Shine ya ce tilkal kalimatu min al-haq, kalma ce ta gaskiya, ya tsifuha shaytan, wannan shaytan yake farauta. Fa yuqarriruha, yuqarriruha bi ma'ana yuraddiduha, sai da maimaita ta bi udhnai waliyi, a kunnan wanda yake tambayarsa, wato mutumin da yake hulɗa da shi, shi wannan boka. Fa qarqarati dajaja, kamar da kaza take maimaita sautin ta, ka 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 irin abin da fa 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 irin sautin magen nan ko sautin kaza za ta maimaitawa irin wannan. Fa yakhluquna fiha bi akthara min mi'at kalima, sai su haɗa wannan batutuwa na gaskiya da kuma ƙarce-ƙarce wajen 100. Sai wani abu ya so kama da kaza amma ba shi ba ne, abu ya so kama da kaza ba shi ba ne, mun sa ai daidai. To haka Qur'an suke haɗa ƙarya da gaskiya suke faɗa ta. Wannan hadisi ya nuna mana illar zuwa wajen bokaye, ya nuna mana kuma rashin imani da aka san haka, mutum imani da abin da Allah ya kaddara masa, ya samu qana'a, warda bima qasama Allah lak, ka da abin da Allah ya kasama maka, ya raba ya baka. Kada ka iko da neman wani, kada cewa ne ya fi ni, kai ƙoƙari ka bi shi kanka, ba ka je wajen wani boka ya taimaka maka ba. Tabbas da bokayen suna yi, boka ya zauna a dokar daji inda za a je masa ba hanyar mota, ko sai ka shi takalmi, doron sama yana can. Inda boka yana yi ba sai ji shine zai zama gurin duniya ba, amma in sai ka kawo ka bashi, sai ce maka ka samu zakara mai fasfasi mai farin kai. Na hana samu zakara mai farin kai, to in ba ka iya kawo gudun shi kawo wanda zai samu, ko ka samu bakin jaki, ka taɓa wani bakin jaki a Najeriya na jin babu, amma taɓa ganin sa a wani gurin. Wani shi za a yi in ka samu ya ka bashi kuɗi, kuɗi yake so shi ma zai maka aiki da yawa kansa aikin ma inda gaskiya ce. To irin wannan lamarin mutum ya kula da imaninsa zuwa wurin wayannan shirka ce, kuma mutum ya shiga cikin abin da Allah shi kaɗai ke yake so canza abin da Allah ya hukunta ya kaddara, ko ke so ya san abin da Allah ya ce ba sai ka sani ba, ko sai ya sani, ya shiga cikin gona. Wannan mutum ya mutu na wanda bai toba ya mutu mushriki. Man yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah, fa ka'annama kharra min as-sama'i fa takhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi fi makanin sahih. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya kama da an tarayya da shi. Wannan shirkul akbar ce, shirka ce babba. Wanda mutum ya shiga cikin gonar Ubangiji ba shi da maraba da wanda ya bauta wa Yesu Almasihu ko kurosi ko gici ko makamantan haka. Wannan hadisi da muka ɗauka hadisin lamba ya 882 a kan sa za mu tsaya. Hadisi ne wanda yake Imam Bukhari da Muslim sun rawaito shi, Imam Ahmad.